Masu sauraro, har kullum muna muku lale maraba zuwa wannan tasha tamu mai albarka, da za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Labarina, inda babu shakka a yanzu haka dai Maryam da kuma Dr. Asiya da kuma Auwal, babu shakka a yanzu haka wata sabuwar rigima tana shirin ɓarkewa, sakamakon cewa Auwal yanzu ya daina tausayawa Dr. Asiya, ya koma tausayawa wato tsohuwar matar Mai Nasara, wato Maryam, inda yake ganin cuku-cuku da kuma faɗi tashi da Maryam ta yi a kan batu na wannan aure na Dr. Asiya. Amma kuma a yanzu haka Dr. Asiya ta fara muzantawa wato Maryam ɗin, wato kishiyar tata, inda wasu al'amura da Dr. Asiya ta fito da shi a wannan gida ya yi matuƙar ɗagawa Maryam hankali, kuma ya yi matuƙar ɓata mata hankali, inda Auwal ya ga wannan abu bai dace ta yi shi ba. Hakan dai ya sa ya yi magana domin samun ‘yanci a wannan gida. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da shi tsakanin Auwal da kuma Dr. Asiya da kuma Maryam, tsohuwar matar Mai Nasara. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu mai albarka. To mai sauraro, inda za ku ji mu ɗauke da sabon sharshi tsakanin Maryam da kuma Auwal da kuma Dr. Asiya, wato amaryar Mai Nasara, inda Dr. Asiya ta fara abubuwan da suka ɓata wa Maryam rai, inda babu shakka a yanzu haka dai Dr. Asiya ta fara nuna iko da izza na kan cewa ita ma ta zama 'yar gida kuma ta zama matar Mai Nasara, inda babu shakka abin da ya fara ba wa Maryam mamaki da kuma ɗaga hankali, inda take gaggaya mata maganganu marasa daɗi, wanda tun daga lokacin a yanzu haka Maryam ta yi nadamar haɗin wannan aure da ta yi da kuma Dr. Asiya. Babu shakka dai abubuwan da Dr. Asiya ta yi ya yi matuƙar ba wa mutane da yawa rai, musamman ma masu kallo da kuma masu sauraro, inda suka ji abin da Dr. Asiya ta yi bai kyauta ba a wannan halacci da Maryam ta yi mata, inda kowa da kowa yake tofa albarkacin bakinsa wajen yi mata halacci da kuma saka mata da ta yi. To masu sauraro, mukan so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment da kuma liking da kuma subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora, inda muke so mu ji ra'ayoyinku game da wannan sharhi da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To shin masu sauraro, me za ku iya cewa game da Dr. Asiya da kuma Maryam da Auwal, inda Dr. Asiya abubuwan da take yi, shin ya dace ta yi waɗannan abubuwan ko kuma dai bai dace ba, inda Auwal matakin da ya ɗauka ya yi daidai ko kuma bai yi daidai ba, inda Maryam kuma ta nuna ɓacin ranta ƙarara a idon mutane, hakan ya yi daidai ko bai daidai ba? To mukan so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment da kuma liking da kuma subscribe a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku na musamman.